A gobe Juma'a ne 12 ga wannan wata da muke ciki, wato watan 5 na shekara ta 2023, kotun sauraron ƙararraki za ta zama akan ci gaba da sauraron ƙarar da Muhammad Ma'aji ya saka shahararren mawaƙin na jam'iyyar APC Dauda Kahutu Rarara. Rahotanni sun tabbatar da rashin ingancin labarin da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta na cewa wai Mustapha Kotu, wato Mubarak Mustapha Kotu, da shi da abokinsa Ola Okano, Allah ya musu cikawa a gidan yari a Nijar. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Shahararren mawaƙin na jam'iyyar APC Dauda Kahutu Rarara gobe zai ci gaba da gurfana a gaban kotu. Mawaƙin dai wanda ya wakilta lauyoyinsa a gaban kotu don gudanar da shari'a da Muhammad Ma'aji ɗan kasuwar waya da ya saka shi ƙara a gaban kotun. Gobe wakilansa za a ci gaba da halartar kotun, domin kuwa gobe ne za a dawo ci gaba da sauraron ƙarar kamar yadda aka fara tun a baya. Idan za ku iya tunawa, kafin alkali ya daga sauraron ƙara zuwa gobe Juma'a, lauyoyin sun musanta ko kuma sun ƙaryata wato ƙarar da Muhammad Ma'aji ya saka na cewa yana neman naira miliyan 10 a hannun Dauda Kahutu Rarara, wanda ya ce kuɗaɗen wayoyin da yake karɓa ne yana kyauta. Inda ma lauyoyin suka ƙara da cewa in har aka ƙara wannan shari'ar, to tabbas za su saka tasu ƙara domin an ɓata wa Dauda Kahutu Rarara suna. A hakan dai Muhammad Ma'aji ya nace ya kuma ci gaba da da'awar cewa tabbas yana neman naira miliyan 10 da kuma 'yan kai a wurin Dauda Kahutu Rarara, wanda kotun ta bayar da dama ga Muhammad Ma'aji da ya kawo dukkanin wasu hujjoji da yake da su waɗanda ke nuna cewa tabbas yana da naira miliyan 10 a hannun Dauda Kahutu Rarara. Akan wannan dalili ne aka ɗaga shari'a har zuwa 12 ga watan 5, wanda gobe ne Juma'a 12 ga watan 5 za a ci gaba da sauraron wannan shari'ar. Da ɓangare ɗaya kuwa, wani labari da ke yawo a cikin social media na cewa mawaƙin nan Mustapha Kotu, wanda hukumomi a Nijar suka kama shi suka gargame shi a gidan gyara hali sakamakon zargin da ake masa na yin wani passport, ma'ana katin barin ƙasa na ƙasar Nijar, bayan ya mallaki na ƙasar Najeriya. To fa wasu labaruka sun fara yawo kan cewa Allah ya yi masa cikawa. Wannan magana bata inganta ba, kuma da tabbacin magana an kurege ta, domin kuwa Mustapha Kotu yana nan raye, cewar wasu manya-manyan abokanan shi masu amfani da manhajar TikTok. Mutane da yawa sun shiga rudani lokacin da aka ce Mustapha Kotu Allah ya masa cikawa, kafin daga bisani a gano cewa labarin na kanzon kurege ne. To jama'a, iyakar cikin labarun kenan. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.